Inna ilaihi raji'una. Jama'a, mu dage da addu'a, domin ku 'yan ta'adda sun matsawa a hanyar Kaduna zuwa Abuja. A yau da yammacin nan ne suka tare jirgin ƙasa mai safarar mutane daga Kaduna zuwa Abuja da kuma wasu daga Abuja ya kawo su Kaduna. A daidai garin Rijana, wanda suka tare matafiya, suka karye ainihin wato gadar targon jirgin ƙasan, suka tare jirgi yana ɗauke da fasinja kusan mutum 1000. Mun samu haka ne a labarin jaridar Daily Nigerian da tattara da tattaito mana. Masu kallon mu da sauraron mu, ana nan ana taba ta kashi a wannan lokacin, domin mazauna cikin jirgin sun tabbatar mana da cewa suna ta jin ƙara harbe-harbe manyan bindigogi da jiragen sama, wanda wannan ya nuna cewa lallai rundunar ainihin jami'an tsaron Najeriya sun kai ɗauki wannan guri domin ceto waɗannan al'umma da suke wannan cikin jirgi. Jama'ar wannan gari, ya kamata mu dage mu sa 'yan uwanmu cikin addu'a. A halin da ake ciki yanzu suna nan tsaka mai wuya. Allah ka ceci bayanka da suke cikin wannan jirgin ƙasa, Allah ka kuɓutar da su. Allah ka ba sojojin Najeriya nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. Allah ka kuɓutar da 'yan uwanmu da suke cikin wannan jirgi waɗanda waɗannan miyagun 'yan ta'adda suka tare su. A labarin da muke samu da ɗumi sa, mazauna cikin jirgin suna tattaro saƙonni, suna gaya wa 'yan uwa da abokan arziki a taimaka musu da addu'a domin a kuɓutar da rayuwarsu. A halin da ake ciki, majiyarmu ta tabbatar mana da cewa jami'an tsaron Najeriya haɗin gwiwa tsakanin sojoji da Mopol sun dare wannan guri, kuma suna dab da kuɓutar da waɗannan bayan Allah. Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana sauƙi. Wannan masifa Allah ka ga maganinta. Allah ka taimaki jami'an tsaronmu. Allah ka kuɓutar da bayanka wanda suke cikin daji a cikin jirgin ƙasa wanda 'yan ta'adda suka tare su. Allah ka ba mu nasara.